Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan zaure mai albarka, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Kuna zama da lokacinku da kuɗinku da datarku da wayoyinku, to Ubangiji Allah ya baku abin da zai faranta muku rayukanku. To ‘yan uwa, kar ku manta mun ƙara dawowa dangane da abin da ya shafi topic ɗinmu akan abubuwa na neman sauƙin rayuwa. Wannan abu ba haka muka so ba, ko kuma in ce muku a'a, ana yin su yanda ya kamata, amma ga wanda suka keɓanta shine suka je biyo mutum a inda yake, su ma sai an yi tsada mai kauri. Saboda abu in ya shafi hisabi, to dole ne sai an tsaya an duba shi. Dama abin da ake nufi da hisabi, aufaƙu, sauran waɗannan ilimummuka sun kai kusan kashi 23, amma dai dukkansu an samar da su daga cikin falaki ne, saboda falaki shine abin da Allah ya maganarsa cikin Alƙur'ani, Allah ta'ala maɗaukakin sarki. To kada ku manta, shi Allah idan aka yi masa laifi yana ma mutane uzuri, amma gwamnati musamman ta wannan ƙasar da muke ba ta ma mutane uzuri. Ganin wannan wahalhalu da muke ciki, muke ta ƙoƙarin fitar da irin waɗannan abubuwa don mutane su san cewa Allah ne mai badawa, Allah ne mai amshewa, Allah ne mai karɓawa. Ma'ana duk abin da za ka yi, ka yi shi cikin bisa yaƙini, ko dai ka kwana lafiya ko kuma dai ba ka kwana lafiya ba. Akwai wasu mutane waɗanda suka zauna da ya Rasulallahi, su ne Allah yake musu kirari wala ya kafu na laumar tala'i, irin su Sayyidina Abubakar, wanda su girman su da sanin darajar musulunci da sanin darajar ma'aikin Allah ya fi ƙarfin ka je kana zanɗansu, ko kuma ka zo wai kana faɗa musu manzan Allah kaza kaza. Sun wuce wannan, ba sa tsoron a mutu ko kuma a yare in dai akan Sayyidina Rasulullahi ne. To saboda haka mu ma mun fito, ai suna yi ne iyakacin ƙoƙarinsu gurin bashi gudunmawa da ganin ya zai isar da saƙon Allah, ya zai tseratar daga bayi daga wala zulumatu wala nuru wala zillu wala harur, kamar yadda Allah ta'ala madaukakin sarki yake cewa afa man yakhluqu kamar la yakhluqu afala tazakkarun. To abin da za ku gane, azzaluman Najeriya waɗanda kuka hana mutane rawan gaban hantsi, to mu wannan abu da muke yi muna yi ne ba don mu ci mutuncin wani ba, ba don mu saba ma wani ba, muna yi ne don neman mafita da kuma abubuwa da muke faɗa wanda mun san reality haka yake faruwa. To saboda haka dole ne abin da muka gani an mana fa dole mu faɗa, saboda dama akan me za a yi hisabi? Akan abin da ka aikata. Idan Allah ya sa aka binciki littafinka ba ka yi laifin komai ba, ko ka yi laifi ka tuba, Allah zai anshi tubanka kuma zai gafarta maka kuma za ka shiga aljanna. To saboda haka wannan azaba da shugabanni suke gallaza mana, mu muna so mu san me muka musu. Zaɓen da muka musu ne ba su ji daɗi ba, ko kuɗin da suka kashe? To ai da suka kashe kuɗi ba talaka suka ba ba, talaka nawa ake bashi? Sun san waɗanda suke ba. A zagi almajirai masu bara da kwano, kuma a je a ƙyale almajirai suna ta yawo da ɗima ɗiman motoci, su kuma sun koma gefe ana ganin su su ba almajirai ba ne. Amma da ka fito da wata siga ta ma'aikin Allah, sai mutane su wulaƙanta ka. To a gurguje za mu fara ta kan wannan harufa: mai nari, mai hawa'i, mai ma'i, mai turabi. Dama duka ɗabi'a ta duniya dai ƙwaya huɗu ce. Yasa Allah ya gabas yamma komai biyu ne, amma ita kusurwa saboda ɗabi'un mutane, akwai na aljanu, akwai na mala'iku, akwai na ruhanai, duka gaba ɗaya. To gabas, yamma, kudu, arewa, duk abin da ka buga shi a cikin hudun nan sai ka samu ya ɗaya. To amma komai Allah ya shi biyu ne, amma ita kusurwa da Allah ta yi ta huɗu, ba dan ba zai iya yin ta guda biyu ba, za a yi gabas da yamma kawai, Allah zai iya yin haka kuma zai tafi daidai. Amma sai Allah ya yi mana gabas, yamma, kudu, arewa. Akwai iska, akwai ruwa, akwai ƙasa, akwai duk abin da kake nema. To saboda haka wannan sunaye suna ne na Ar-Rahman. To amma zaka cire ma'arifa sai ka sa ya Rahamanu. Wannan ya Rahamanu, akwai wani bawan Allah da ya kira lamban wayar mu yake gaya mana cewa adadi duk yanda ya kama a fitarwa da bayan Allah, akwai gwaraza waɗanda sun kai yanda suka kai gurin gaya ma Allah buƙatu. To lallai wannan wurdi ko wannan addu'a.
Don za a iya cewa wuridi ma wani ya ce bokanci ne. Ka san mutane 'yan iska ne, saboda ganin gata da gwamnati take musu, komai sai su fito da shi. Saboda ba wani ne ya fito da wannan tsatsa babba illa iyaka waɗannan 'yan iskan malaman waɗanda suke sa manya-manyan riguna, mazinatan banza, mazinatan wofi, 'yan iska matsiyata. Da sun tsaya, wasun su fa, ba fa gaba ɗayansu ba fa, saboda mutum ko faɗakarwa yake zaka ji linzamin baka, ga inda gaskiyar ta daban, shi kuma ga inda ya daban. Allah fa cewa ku gaya wa al'umman manzan Allah gaskiyar lamari. Don haka aka jawo ku cikin mulkin su ma suka yadda suke tafiya da ku. In ba haka wai ina ruwan dan boko da kai kana wani malami? Mutum da ya je ya gama ɗan karatun karantunsa daga secondary, ya gama rahin kunya, ya zo shi a dole gashi shi malami ne yana jin turanci, ya tabbatar da mutane ana mai kabarbari. Za ka je ka haɗu da Allah, za ka yi wa Allah bayanin yadda ka isar da saƙonsa, saboda malinta ba wasa bace ba. Don haka wannan addu'a gashi mun fitar da ita. Za ka ɗauki wannan harafi, za ka karanta ya rahamanu, ya rahamanu 9999, adadin wani abu ne muka fitar da shi. Malaman hisabi sun san ko adadin menene. Zai da haka maza maza, wannan fa addu'a mai tsarki ce, kai kawai da niyya ɗaya, Allah ya fitar da kai daga cikin baƙin ciki, daga cikin baƙin ciki. In za ka iya ƙara ta biyu, to zai iya zamowa wannan ta biyun ya zama Allah ya tseratar da kai daga musifa ta talauci, domin talauci musifa ne mala. Kai kaɗai ka ji kana tafiya ana matsawa, ka ji baƙin ciki, ka shiga ɗaki ma ka ji ɗakin kamar zai kama da wuta, musamman lokacin zafi. To saboda haka ya rahamanun nan, ya rahamanu, ya rahamanu, ga adadinsa 9999, nari, hawa'i, ma'i, turabi. Wannan ba an fitar da shi da sunan wani mutum ɗaya ba ne, kowa zai iya yi, amma fa yana da date. Wanda duk zai wannan aiki kai ya bari ya wuce nan da ranar Alhamis mai zuwa. Nan ne za ka ga amfanin shi, saboda aikin an fitar da shi ne akan munzila, kuma an ɗora shi akan dukkanin wata mazhaba da kowanne mutum zai iya bi ya karanta. Idan har mutum ya karanta wannan, to insha Allahu wahala ta magagin wannan lokaci ko da ta yi yawa, Allah zai sassauta ma. Za ka ga buɗi da canji da jin daɗin rayuwa da walwala. Mu akan talaka fa muna gaya muku fa, wala takafuna, wala takafuna yake a wata ƙira'an ko yawma tala'i. To saboda haka ba ma tsoron zargin mai zargi akan wai dan mun fito bawa jama'a na manzan Allah gudunmawa akan yadda za su samu mafita da faɗan laifuka wanda ake. Allah ma idan mutum ya yi laifi, ko annabi ne, sai ya faɗa. Akwai wani annabi da ‘yan uwansa suka jefa shi a cikin rijiya, suka ɗauko dutse suka jefa, suka yi duk abin da suka yi, aka fitar da shi, ya dawo. Daga ƙarshe ya samu ɗaukaka, har suka dawo gurin shi suna neman mafita akan al'amarin da suka aikata. Amma Allah ya ba mu labari. Da Allah mai ɓoye-ɓoye ne, sai ya ƙi ba mu, ya ba mu labarin abin da ya faru da Fir'auna kawai. To ga bayan Allah na gargari, amma da suka yi abin da ba haka Allah ya ce ba, ya faɗa. To wace gwamnati ce za ta saba ma Allah ba za a faɗa mata ba? Ai babu saba ma Allah da ya wuce ka saba ma bayinsa. Ka je masallaci kullum kana sallah, kana wuni kana sallah, gemunka kamar shukar yara, amma cikin zuciyarka babu imani, babu Allah, babu Muhammadu Rasulullahi. Duk abin da ya zo na zalunci za a same ka. Amma ka je masallaci, ka zauna a sahun gaba da carbi kamar kacan road master. Wallahi in zaka kwana kana kiran Allah, zuciyarka babu imani, ma tuqbila minhum. Saboda haka wannan karatu mun yi shi ne a bisa kan lalle lalle in kayi wannan abu da muka faɗa mashi a yanda yake, in Allah ya so ya yarda, maganan matsaya Allah zai kawo, za a samu mafita, za a warware da ikonsa insha Allah ta'ala. Za mu dakata a nan gurin.